Subhanallah, Naburaska ya karanta hadisi a cikin sallah. An bankaɗo wani sirri a shari'ar Kano.
إني حرمت الظلم على نفسي، إني حرمت الظلم على نفسي. الله.
To wannan lamari dai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inda fitaccen jarumin Kannywood wanda ya fi ƙwarewa a barkwanci, wato Mustapha Naburaska, ya karanto hadisi a cikin sallah a maimakon ya karanto Ƙur'ani. Da farko dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa bayansa cewa kada kowa ya bauta masa face har sai ya san shi. Wato dai idan baka san yadda ake bauta wa Allah ba, to kar ma ka ɓata lokacinka ka bauta masa, domin ko ka bauta masa ma kayi a banza. Sannan kuma kar a manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa sallah ita ce ginshiƙin addini. Idan babu sallah babu addini, idan babu addini babu sallah. Shi dai wannan bidiyo na Mustapha Naburaska ya gama karaɗe ko'ina a kafafen sadarwa, inda aka ga Naburaskan tare da wani a gefensa wato mamu, ma'ana dai sallah suke su su biyu, kuma Naburaskan shine limami, inda Naburaskan ya ɗaga hannayensa guda biyu ya tada iƙama, sannan ya fara karatun Fatiha. Bayan ya gama karatun Fatiha ne kuma sai ya karanta aya, sannan ya karanta hadisi, duk a cikin sallar, wato duk a cikin raka'ar. Wannan al'amari dai da Mustapha Naburaska ya aikata ya ba wa mutane mamaki, ya kuma ɗaure musu kai, musamman da ake ganin ba yaro bane ƙarami, aƙalla ya fi shekara 50 ko kuma kusa da haka a duniya. Shi yasa ake ganin abin da ya aikata ɗin bai dace da mutum mai shekaru irinsa ba. Kafin dai mu ɗora a labarin, bar ku ga wannan sallah ta Mustapha Naburaska.
أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومكروا ومكر الله، والله خير الماكرين. ومكروا ومكر الله، والله خير الماكرين. إني حرمت الظلم على نفسي، إني حرمت الظلم على نفسي. الله.
Hadisin kuma da Mustapha Naburaskan ya karanta a cikin wannan sallah shine wanda ake cewa an Abi Dharr al-Ghifari, an karɓo daga Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi ma yarwi an rabbihi tabaraka wa ta'ala, daga abin da ya rawaito daga ubangijinsa madaukakin sarki, annahu qala, cewa shi ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramta zulma ala nafsi, haƙiƙa na haramta zalunci akan kaina, wa ja'altahu bainakum muharraman, sannan na sanya shi a tsakaninku abin haramtawa, fala tudhalimu, kada ku yi zalunci. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dhallun, dukkaninku batattu ne, illa man hadaitahu, sai wanda na shiryar da shi, har zuwa dai ƙarshen hadisin. Wannan hadisin kuma da Naburaskan ya karanta a cikin sallah shine wanda ake cewa hadisul qudsi, wato hadisi wanda kai tsaye magana Allah ce a ciki tabaraka wa ta'ala. To Naburaska dai duk da cewa ga mamunan a kusa da shi, wato shine wanda ke jan sallar, sannan kuma kafin ya fara sallar ya tada iƙama, wanda wannan kuma shine ƙa'ida kafin mutum ya fara sallah. Sannan kuma bayan an tada iƙama Fatiha ake karantawa, kamar da shi ma Naburaskan Fatiha ya karanta. Da ya kammala komai da komai kuma sai ya tafi zai yi ruku'u, wanda daga nan ne bidiyon ya ƙare. Amma duk da haka Mustapha Naburaska ya fito ya yi magana, ya faɗa cewa shi fa ba sallah yake yi ba a wannan bidiyon. Bari kuma ku ji wannan maganar kai tsaye daga bakin Naburaskan.
Aminu, wato Malam Aminu, wato an haɗa hadisi da aya, to ai ba sallah ake ba. Kuma in baka yaka ba su ai ba su dora ba, amma yanzu ba sun dora, ya zama suna ta caca cece ku ce da cacen baki. Sallah ake bace aka yi Allahu akbar, an girmama Allah subhanahu wataala, an yi fatiya, an ja aya, an kawo hadisi, an sake cewa Allahu akbar. Ai zama ma zan yi ni ba sujada zan ko sujudi. Kai Malam Aminu, Malam Aminu, Allah sarki, babu komai. Ai inda sallah ce misali sai a ce wani wannan ba sallah ake ba, girmama Allah subhanahu wataala aka yi, aka kuma ja aya, bayan an ja aya an ka hadisi.
Ya ce wasa yake yi ko ya girmama Allah ne kamar yadda ya faɗi, ba sallah yake yi ba. In mafaɗin magana wawa ne, maji ba wawa ba ne. Sannan kuma ban san wace irin girmama Allah kake ba da siffa da siga yadda ake yin sallah. Gashi har da mamu kana da shi a gefe, ka naɗa hannu kuma kana sallah. An ɗauka cewa ba sallan kake ba, mun ɗauka da gasken ba sallan kake ba, kayi ne ka girmama Allah, ka karanta Fatiha, ka karanta aya, ka kuma karanta hadisi. Don mu ji mun ɗauka kayi ne don ka girmama Allah kamar yadda ka faɗi. Abin ba a nan kawai ya tsaya ba. Baka iya karatun Fatiha ba. Ayan da ka karanta ba daidai ba ne. Hadisin da ka karanta ita ma ba daidai ba ne. Kai ma girman Allah, kai ma girman Allah, kai ma girman Allah, ka ware wani lokaci ka dinga zama gaban malamai suna koyar da kai. Lokutan da Allah ya baka kake abubuwa da dama da shi, kai ma girman Allah ka ware wani lokaci ka rinka zama wajen malamai suna karantar da kai, zai taimake ka. Ka iya karatun boko, kana da fikira ta drama, kana da fikira ta siyasa. Shekarunka ya fi 30 a duniya, ya fi ma 40 a duniya, amma a ce har yau, har yau Fatiha ba ta fitowa yadda ya kamata a bakinka. Bai kamata a ce kai ka kalli wannan kaga cewa lallai wannan ba ƙaramin matsala ba ce? Wallahi matsala ce babba.
To wannan dai kenan. A wani labarin kuma, wani sirri ya ƙara bayyana dangane da batun shari'ar da aka yi a jihar Kano ta gwamna. Wato shari'ar da aka yi tsakanin Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP da Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, wanda kotun ta ƙwace gwamnatin Abba Gida Gida ta bawa Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin cewa shine zababben gwamnan jihar Kano, ba Abba Gida Gida ba. A halin yanzu ma dai tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya, Barista Olisa Agbakoba SAN, ya tabbatar da cewa shari'ar da aka yi a jihar Kano wadda aka bawa Nasiru Gawuna a matsayin cewa shine wanda ya ci zaɓe, cike take da kurakurai da kuma rashin gaskiya a cikinta. Lauyan mai mukamin SAN ya ce ya rasa inda alƙalan kotun sauraron ƙararrakin zaɓen suka samu hurumin da za su iya soke wasu ƙuri'u na wata jam'iyya, alhalin kuma su ba hukumar zaɓe mai zaman kanta ba ne, wato INEC. Wato dai a cewar wannan lauya, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ita kaɗai ce take da hurumi na soke wasu ƙuri'u, amma ba wata kotu ko wasu alƙalai ba. Sannan lauyan ya ƙara da cewa ya rasa inda kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnonin ta samu hurumi na aiwatar da hukunci kan wata shari'a ta hanyar yin amfani da manhajar Zoom ba tare da alƙalan sun halarci zaman a cikin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ba. Wato dai hukuncin da alƙalan suka yanke ta hanyar Zoom ba tare da sun je kotun an gansu ƙuru-ƙuru ba. Lauyan ya ce babu wata doka rankatakaf da ta ba su wannan dama, kuma kowa da kowa a ƙarƙashin doka yake, babu wanda yake a sama da doka. Babu wata doka a duk duniya da ta yarda wasu alƙalai su ɓuya a wani waje su yanke hukunci kan wata shari'a ana haskawa wakilan masu ƙara da waɗanda ake ƙara ta hanyar haska su a majigi saboda wata barazanar rashin tsaro, a cewar lauyan. Barista Olisa ya ƙara da cewa dokar cewa ta yi duk rintsi sai alƙalan sun halarci zaman kotun ta hanyar tsaurara tsaro, amma babu wani dalili da zai sa su ɓuya a wani waje su yi hukunci ba tare da suna gaban masu ƙara da waɗanda ake ƙara da wakilansu ba. Barista Olisa ya ce wannan badakalar da aka yi a jihar Kano rankatakaf gaba ɗaya ta saɓa wa sashi na 19 na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ya magana akan kula da haƙƙin ɗan ƙasa a dokance.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila, Har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin, opposite Marazen, jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir, tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road, daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan, a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.